Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu ta wannan kafa mai albarka ta Al-Ahbab TV Online a ƙarƙashin jagorancin Taufik Hussein da Malam Ibrahim, ne mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci za mu gabatar da bayani dangane da haƙuri da mahimmancinsa da kashe-kashensa da bayanin ma'anoninsa tare kuma da falalar yinsa. Hakika haƙuri ɗabi'a ce mai kyau, ɗabi'a ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake santa kuma yake ba da kyakkyawan sakamako mara adadi ga masu yinta. Haƙuri a kalmar Larabci shi ake kira da Asabar. Asabar an gina shi ne da harafi guda uku: harafin sadun da harafin ba'un da harafin ra'un. Shi ya ba da sabar ko ka ce Asabar, ma'ana dai haƙuri. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu dangane da yin haƙuri a wajaje da dama na littafinsa mai girma. Kaɗan daga ciki, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa: wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce lallai ka yi wa masu haƙuri albishir. Da abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a yi wa mai yinsa albishir, to kai ka san wannan abu ba ƙarami ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin a gaya musu lallai farin ciki yana tare da su, lallai jin daɗi da annashuwa da walwala tana nan tana jiransu. Shine ma'anar a yi musu albishir. Domin albishir shine a gaya maka abin da zai faranta maka rai, ya kwantar maka da hankali kuma ya sanya maka nishaɗi da jin daɗi. To kamar mun tambayi Allah su waye waɗannan masu haƙuri, yaya kamanninsu yake, yaya ayyukansu yake? Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su suke yin istirja, mai da al'amari ga Allah, don su rarrashi zuciyarsu kuma su yi tawakkali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina su ne waɗanda idza asabatuhum musiba, in wata musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi, mu daman daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Ma'ana daman mun san cewa komai zai iya samun mu, domin mun san duk abin da muke da shi Allah ya ba mu shine aro, hatta ita kanta rayuwar tamu. To kwatin da ita kanta rayuwar tamu ma aro ce, za mu iya rasa ta a kowane lokaci, mai ita zai iya karɓar kayansa. To kaga dan mun rasa wani abu bai kamata mu tada hankalinmu ba. Domin ƙa'ida duk mutumin da ya yarda da babbar musiba, to ƙaramar musiba bai kamata ta tayar masa da hankali ba. Duk mutumin da ya yarda da zai yi babban rashi, to ƙaramin rashi bai kamata ya firgita shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ula'ika masu irin wannan ɗabi'a ta haƙuri da mai da al'amari ga Allah da kuma yin istirja'i, faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a yayin musiba, alaihim salawatun min rabbihim, gaisuwa da yawa ta tabbata gare su daga wajen ubangijinsu. Ya sala, ma'ana Allah subhanahu wata'ala da kansa yana gaishe ka in ka zama mai haƙuri. To kaga wannan girmamawa da mutuntawa ta kai inda ta kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce salawatun min rabbihim wa rahma, gaisuwa ta tabbata gare su daga wajen ubangijinsu kuma da jin kai. Wa ula'ika, kuma masu irin wannan ɗabi'a, humul muhtaduna, su ne shiryayyun bayi. Allah ka shiryar da mu. Wannan aya ko shakka babu tana nuni akan falalar haƙuri da falalar mai haƙuri da kuma irin gwaggwaɓan lada da ake samu ta hanyar yin haƙuri. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ce kaɗai masu haƙuri ne muke cika musu ladansu babu lissafi. Ma'ana idan an je lahira, shi mai haƙuri za a yi ta bashi lada, a yi ta bashi lada, a yi ta bashi lada, ba a lissafawa.
Saboda girman ibadar haƙuri da ladanta. Duk wata ibada da ka sani tana da lada na musamman. Lada 10 ne, lada 100 ne, lada 700 ne, gwargwadon abin da kai gwargwadon yadda za a ɗebo a baka lada. Amma shi haƙuri in an tashi ba da ladansa ba a ƙirgawa, kawai bayarwa ake, kawai zubawa ake, kawai ɗorawa ake. Saboda girman haƙuri da kuma irin yadda dukkanin wanda ka ji an ce ya yi haƙuri, to ka san ya sha wahala, ka san ya ji ba daɗi, ka san ya bar wani abu da yake matuƙar so, ko ka san ya aikata wani abu da zuciyarsa ba ta so saboda dai wannan haƙurin. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana yaban annabawa, yakan ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, don ya nuna kyawawan ɗabi'un da annabawa suke da shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala da ya zo maganar Annabi Ayyub sai ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Lalle shi kan wannan bawa mun tadda shi mai haƙuri, kai madalla da bawa in ya zama mai haƙuri. Lalle Annabi Ayyub alaihi salam, Ubangiji ya ce bawa ne mai yawan komawa ga Allah subhanahu wata'ala. To sannan Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Sai ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul Hakim. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana bayani akan 'yan aljanna waɗanda aka yi musu tanadi na jin daɗi da morewa sama da dukkan wani abu da zaka samu a duniya ko yake a duniya. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Sai Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina har izuwa ƙarshe. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ce duk abin da kuka gani na ƙawar duniya mun tanade shi ne don jin daɗin 'yan adam da morewarsu, kama daga sha'awa ta 'ya'ya mata, kama daga son 'ya'ya na haihuwa maza da mata, kama daga son dukiya, kama daga son nau'uka na abin hawa da nau'uka na amfanin gona da dukkan sauran kayan alatu da morewa. Allah Maɗaukakin sarki ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Amma wallahu indahu husnul ma'ab, Allah a wajensa akwai mafi kyakkyawan makoma. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, kuna son in gaya muku abin da yafi duk wancan alheri da jin daɗi da morewa? Sai Allah ya ce lillazina taqaw inda rabbihim, lalle ga waɗanda suka yi takawa a wajen ubangijinsu, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, akwai aljanna da korami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, za su dawama a ciki. Wa azwajun mutahhara, ga mata tsarkaka waɗanda ba sa dukkan wani abu da mace take a duniya irin na ƙazanta, kamar irin miyau a lokacin da mace take laulayin ciki, kamar kakin majina in tana mura, kamar in cikinta ya lalace ta yi hutu, ko bayan gida, ko dukkanin wani abu da ka sani na ƙazanta matan aljanna ba sa yi. To irin waɗannan mata aka tanadar wa masu tsoron Allah. Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahhara. Ƙololuwa sai Allah ya ce wa ridwanun min Allah, sannan kuma Allah zai yarda da kai in ka shiga aljanna. Allah ka yarda da mu dan rahamarka. Sai Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, lalle Allah mai kallon bayi ne da duk abin da suke aikatawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce alladhina yaquluna, bayin da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, mu mun yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsare mu azabar wuta. Sai Allah ya sake dai fito da sifar su dai wa'ancan bayi masu takawa wanda za su shiga aljanna, sai ya ce as-sabirin, su ne masu haƙuri. Ya salam, kenan wannan ya nuna aljanna ba a shigar ta sai da haƙuri, wannan ko shakka babu. Domin ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an kewaye aljanna da abin da zukata ba sa so, kamar yadda kuma an kewaye wuta da abin da zukata suke so. Duk mutumin da kaga ya shiga aljanna to yayi abin da zuciyarsa ba ta so, sai da ya haƙuri akan wanda take so na saɓan Allah, ya dage ya aikata wanda ba ta so na neman yardar Allah, sannan ya samu shiga.
Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron gamuwa da ubangijinsa, ya hana zuciyarsa yin abin da take so, to ya tabbatar da cewa aljanna ita ce makomarsa. Ya salam. To haka nan duk mutumin da kaga ya shiga wuta, to shi kuma ya kasa wancan haƙurin ne, ya biye wa zuciyarsa abin da take so na saɓon Ubangiji, saboda baya son ya tirsasa ta yayi abin da ba ta so na biyayya ga Allah. Wannan shine ya ja masa zuwa gaban son zuciya, shi kuma ya kai shi ga shiga wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani suna nuna falalolin haƙuri. Ya ƴan uwa, ma'ana haƙuri a Larabci shine habsun nafsi ala ma takrah, tsare zuciya da takurata akan abin da ba ta so, amma kuma wanda in an yi Allah zai so, wanda shi kuma shi Allah yake so. Kamar yadda na gaya mana, ita zuciya ba ta son a tirsasa ta, ba ta son abubuwa na ɗa'a, ta fi son abubuwa na son zuciya, ta fi son abubuwa na saɓon Ubangiji. Bisa ga ƙa'idar wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Zuciya mai yawan umarni ce da saɓon Ubangiji, haka ɗabi'arta take. In ka ga mutum ya tirsasa ta, ya hana ta, ya tsare ta, to lallai Allah ne ya so shi, ya masa gaman katari, ya mallaka masa tsoron Allahnsa a hannunsa. Ya Ubangiji, ka kore mana wannan. Da haka idan aka ce as-sabru, ana nufin habsun nafsi ala ma takra, tsare rai da tirsasa ta yin abin da ba ta so, amma kuma na yadda ga Allah, na biyayya ga Allah, na gujewa saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi yasa masu hikimar Larabci suka ce da as-sabru da as-sibru tushensu guda ne. In aka ce as-sabru, kamar yadda na gaya mana tun a farko, kalma ce wacce aka gina ta da harufa guda uku na Larabci, sadun, ba'un, ra'un. To haka nan as-sibru ita ma kalma ce wacce aka gina ta da harufa guda uku na Larabci, kuma iri ɗaya da na sabru, sadun, ba'un, ra'un. Bambancin kawai shine as-sabru sadun ɗinsa mai fataha ce, amma as-sibru sadun ɗinsa mai kisra ce. Me ake nufi da as-sibru? As-sibru shine shay'un shubuhul Hanzala, wani abu ne mai kama da guna. Guna wani abu ne mai ɗacin da ya fi maɗaci ɗaci. To asali kalmar sabru tana da makotaka ta fuskar ma'ana da kalmar sibru. Abin nufi, duk lokacin da aka ce wane ya yi haƙuri, to abin nufi ya ji ba daɗi, ya daure, ya cije. Kamar yadda yanzu da za ka kalli fuskar mutumin da yake shan maɗaci ko wani abu mai ɗaci, a fuska ma sai ka gane cewa baya jin daɗi. To haka duk wanda aka ce wane ya yi haƙuri ko aka ce wane yi haƙuri, to da kaga fuskarsa za ka gan shi a cikin damuwa, domin tabbas an ɓata masa, tabbas an yi masa wani abu da ya ji ba daɗi, ko ya yi wani abu da ya ji ba daɗi. Shi yasa Bahaushe ma ya magana ya ce duk wanda aka ce yi haƙuri to an cuce shi, ma'ana an masa ba daɗi. To haka Larabawa suka ce fa innaka la tablugul majda hatta talqa as-sabira. Ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ɗanɗani guna, ma'ana ka ɗanɗani abin da ba yi da daɗi kuma ka jure. Bahaushe ya ce mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha romansa, ma'ana in dai dutse zai dahu duk da taurarewarsa kuma har ya ba da romo mai ɗanɗano a ji zaƙinsa, to ba wanda zai juri ko ya iya shan wannan roman na dutse in ba mai haƙuri ba. Abin da wannan yake nuna ba a kaiwa ga gaci sai an yi haƙuri. Ba a samun biyan buƙata a rayuwa ta duniya ko ta addini sai da haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Matukar kuna son mu taimake ku, to ku jure wa abu guda biyu. Abu na farko, ku jure da haƙuri. Abu na biyu, ku mai da hankali da kula da sallah. Duk lokacin da mutum mai imani ya kula da waɗannan abubuwa guda biyu, to ya tabbatar da cewa taimakon Allah yana tare da shi. Duk abin da ka sa a gaba, ka zama kana da haƙuri. Sannan duk abin da ka sa a gaba kuma kada ya ɗauki hankalinka gaburan sallah, ka ba wa sallah muhimmanci. Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka a duk abin da ka sa a gaba in dai zaka juri haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da wannan a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin al-Imam Tirmidhi. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa'alam anna an-nasra ma'a sabr. Kai sani cewa ba a samun nasara da kaiwa ga gaci da biyan buƙata sai in an haɗa da haƙuri. Da haka duk lokacin da ka ga mutum ya kai ga wani gaci a rayuwa ko ya samu wata biyan buƙata ta rayuwa, To ka tambaye shi, zai baka labarin gwagwarmayar da ya sha da kuma irin haƙurin da ya sha. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana ta kwaɗaita mana haƙuri kuma yana nuna mana falalarsa. Larabawa suna da hikima, wani mai waƙa yake cewa as-sabru kas-sibri murrun fi madhaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Yace as-sabru, kaga shi haƙuri, kas-sibri kamar maɗaci ne, ɗaci ke gare shi, murrun fi madhaqatihi, ɗanɗanansa babu daɗi, lakin awaqibuhu, sai dai ƙarshensa, ahla min al-asali, ya fi zuma zaƙi, ya fi zuma daɗi. Da haka ya ‘yan uwa, haƙuri abu ne mai matuƙar falala, haƙuri abu ne mai matuƙar tasiri a rayuwa, haƙuri abu ne wanda yake sa ka samu abin da ba za ka taɓa iya samun sa ba in ba ta hanyar haƙurin ba. Haƙuri abu ne wanda yake sa Allah maɗaukin sarki ya taimaki bawa, ya ba shi biyan buƙata, ya kai shi ga gaci. Malamai sukan ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, as-sabru ala ta'a, as-sabru ala al-ma'siyah. Haƙuri akan ƙaddarorin da Allah yake jarrabar bawa da su marasa daɗi, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi mana alƙawarin su ya jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, sai ya ce wa bashiris sabirin. Wallahi sai mun jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawf, na tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da karyewar tattalin arziki, wath thamarat, da rashin amfanin gona, da ci baya ta fuskar amfanin gona. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce duk da haka wa bashirin sabirina, aiwa masu haƙuri albishir. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin zai jarraba mu, ya yi alƙawarin zai ɗora mana abubuwan da ranmu baya so, don ya gwada imaninmu, don ya ƙara ɗaukaka darajarmu, don ya kankare mana zunubanmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yanzu tsammanin mutane dan sun ce sun yi imani sai mu ƙyale su, ba za mu jarraba su ba? A'a, za mu jarraba su. Wallahi mun jarraba waɗanda suka gabace su har sai da muka tantance masu imanin cikin su, kuma muka tona asirin masu ƙarya, waɗanda za su ce abu kaza ne da baki amma ƙarya suke, bai shiga zukatansu ba. To kaga wannan jarrabawa da Allah ya ce zai mana, kuma ko shakka babu babu abin da zai mana maganin ta ya samu ci ribarta sai haƙuri. Sai mu ɗauki haƙuri, sai mu miƙa al'amari ga Allah. Shi yasa Allah ya ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallama wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kai haƙuri kamar yadda manya-manyan annabawa da manzanni suka yi haƙuri. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya sake cewa da annabi wasbir li hukmi rabbik fa innaka bi a'yunina. Kai haƙuri dangane da abin da Ubangijinka ya hukunta, ka sani ina kallon ka. Allah yana lura da kowa. Haka ne ya ce wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut. Kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, kar ka zama kamar ma'abucin kifi, wanda shine annabi Yunus ibn Matta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi ya zama ya gaza haƙuri, kuma wannan jarrabawar bata gushe ba. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa gajan haƙurinsa. To da haka haƙuri ba ƙaramar daraja ba ce, ba ƙaramar falala ba ce. Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabi da ya zama mai haƙuri, musamman akan ƙaddarori munana, ƙaddarori waɗanda ɗan adam baya so. Allah ya jarabe ka da rashin lafiya sai kai haƙuri. Haƙuri ba yana nufin kar ka nemi magani ba, amma abin da haƙuri yake nufi ka yadda cewa daga Allah ne, shi ya ɗora maka, yana sane da kai ba dan baya son ka ba, kuma shi kaɗai zai iya yaye maka. To sannan Allah ya jarraba ka da talauci, ba rashin so ba ne, a ita ma wata jarrabawa ce ta rayuwa. Allah ya jarrabe ka da mutuwar wani masoyi, Allah ya jarrabe ka da kaza da kaza, Allah ya jarrabce ka da kana neman wani abu amma ka kasa samu. To wannan duk ba rashin ƙauna ba ce, ba rashin so ba ne, a'a jarrabawa ce. Ka ci jarrabawa, ka yi haƙuri, sai alheri ya biyo baya. Ubangiji subhanahu wata'ala yana aibata wa waɗanda ba su da ɗabi'ar haƙuri daga cikin bayi. Ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Ubangiji ya ce shi ɗan adam idan Allah ya jarabce shi, ya ba shi abin da yake so, ya cika masa aljihunsa da kuɗi, ya biya masa buƙata, sai kaga yana cika baki yana cewa ai ni lallai Ubangiji na ya girmama ni, lallai Allah yana so na. Amma idan kishiyar haka ta zo, Allah ya jarabce shi da rashin samu, da rashin biyan buƙata, Abin da yake nema ɗin bai samu ba, to kuma sai ka ji yana cewa ni Allah baya so na, ni Allah ya wulaƙanta ni. Sai Allah ya ce kalla, ba haka ba ne. Allah yana son ka, hakan baya hana ya jarrabe ka. Allah yana son ka, hakan baya hana ya biya maka buƙata. Allah ya halicci bayansa ba dan an tilasta masa ba, da haka magana ki bata taso ba. Idan kaga Allah ya ki bawa, to sai dai in shi bawan ne ya bijirewa Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisin Muslim da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, al'amarin mumini dukkansa alheri ne. Sai ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda yake samun wannan garaɓasa in ba mai imani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fayyace mana yadda mumini yake cin ribar rayuwa da kuma yadda duk al'amuransa suke zame masa alkhairi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah. Idan abin farin ciki ya same shi sai ya farin ciki, farin cikin sai ya zame masa alkhairi. Wa in asabatu, sai ya godiya, godiyar kuma sai ta daɗa jawo masa alkhairi, domin duk lokacin da Allah ya maka wani alkhairi ka gode, to ƙara maka yake, sannan na bayan kuma zai tabbata. Kamar yadda ya ce wa idza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku ya ce a shelanta muku, in yi muku baiwa kuka gode masa zai ƙara muku, amma idan kuka kafirce masa to zai ƙwace kayansa kuma zai biyo baya da azaba. Allah ya tsare mu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini dan gatan Allah ne. Idan abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, baya alfahari, baya tunƙaho, baya cewa iyawarsa ce da dabararsa, sai ya ce hadha min fadli rabbi, wannan falalar Ubangiji ce. To wannan girmama Allah da yayi sai ya sa Allah ya tabbatar masa da wannan baiwa, ya riƙe masa ita, ya zama bata gushe ba, sannan Allah ya masa ƙari. To sannan manzo Allah ya ce wa in asabathu darra, idan kuma wata cuta ce ta samu mumini, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairallah, haƙurin kuma sai ya jawo masa alkhairi. Domin duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya jarabce ka kai haƙuri, to Allah zai ɗaukaka matsayinka, Allah Maɗaukakin sarki zai kankara zunubanka, Allah Maɗaukakin sarki kuma zai biyo baya da farin ciki da yayewar wannan damuwa da ka samu kanka a kai. To kaga wannan garaɓasa ce da mai imani kaɗai yake cinta. Ba mai imani kaɗai ake wa jarabawa ba, kowa ma Allah zai jarabce shi. Domin dukkanin ayoyi da nassosin da suka nuna za a jarabci bayi ba su ce kaɗai sai mai imani ba, amma wannan nassin ya nuna kuma cikin waɗanda za a jarabawa kaɗai mai cin ribar jarabawar da ribar da samun nasara shine kaɗai mai imani. Domin Allah ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, kaga da kowa ake. Wa balaynahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un, wannan da kowa ake, da mumini da ma wanda bai yi imani ba da ma wanda ya ce babu Allah. Kowa rayuwa tana caccanja masa, yau ya ji daɗi, gobe ya samu kansa a cikin mawuyacin hali ko bakin ciki ko makamancin haka. Mumini zai rashin lafiya, wanda bai imani ba ma zai rashin lafiya. Mumini zai samu kuɗi, wanda bai yi imani ba ma zai samu. Mumini zai yi farin ciki, wanda bai yi imani ba shi ma zai yi farin ciki. Duk wannan jarrabawa ce. Amma wa yake cin jarrabawa, wa yake riba, wa yake nasara? Sai wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan kaso ɗaya kenan na haƙuri. Kaso na farko, haƙuri akan ƙaddarar da Allah zai jarabci bawa da ita, mummunar ƙaddara, abin da bai maka daɗi ba, da bakanta rai na jin ba daɗi ko a jikinka ko a dukiyarka ko a iyalanka ko a mutuncinka ko a dukkan wani abu da ka sa a gaba na rayuwa. Nau'i na biyu na haƙuri shine haƙuri akan yi wa Allah biyayya. Domin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala in ba da haƙuri ba, ba za a iya ba. Kamar yadda na gaya mana tun a farko, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ayyukan da suke kai mutum zuwa ga aljanna ayyuka ne wanda zuciya ba ta son su. In ba da haƙuri ba, in ba da dauriya ba, in ba da juriya ba, mutum ba zai iya yin su ba. Misali na farko, sallah. Sallan nan da muke gani, wani lokaci muna bacci za a ce hayya alal sala, baccin yana daɗi. In ba haƙuri ba da juriya da tsoron Allah da tuna Allah da sa rai da samun rahamar Allah da aljannarsa, ba za ka rakice baccinka ka taso ka taho masallaci ba. Alwala, wannan alwalar da muke yi wani lokaci a lokacin sanyi ne, rai baya so, jiki baya son taɓa ruwan sanyi, amma ka za mu daure mu ɗauki ruwan nan mu taɓa a jikinmu, mu shafa shi, mu wanke, mu cuccuɗa, duk da jikinmu baya so, ranmu baya so, amma mun yi haƙuri mu yi saboda mun san ladan da za mu samu a wajen Allah sakamakon wannan biyayya. Haka nan azumi, za mu zo mu ga abincin da muke sha'awa, ga sha'awar ka ta iyali, ga kaza ga kaza, ga sha'awar ka ta ka faɗi abin da kake so.
To amma addinin Musulunci ya ce idan za mu yi azumi mu kame gaburan ci, gaburan sha, gaburan sha'awa ta iyali, gaburan dukkan wasu zantuttuka da ba su kamata ba. In ba da haƙuri ba, ba za a iya wannan ba. To haka nan dukkan sauran misalai na ayyukan ɗa'a za ka ga abu ne wanda in ba da haƙuri ba, ba za a iya ba. To shi yasa malamai suka ce shi kansa biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ba ta yiwa sai da haƙuri. Shi yasa ayoyin Ƙur'ani da yawa Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka gabatar, yake cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. To sannan nau'i na uku na haƙuri shine haƙuri akan saɓawa Allah. Duk wani abu da ka sani na saɓan Ubangiji subhanahu wata'ala, zuciya tana son sa, kuma zuciyar nan ta kowa, sawa'an mumini ne, sawa'an wanda bai yi imani ba ne, ko ma wane ne, abubuwa na saɓo abu ne wanda zuciya tana son su. Domin ita zuciya a ɗabi'arta ta fi so a batta ta yi abin da take so, ta fi so a batta ta faɗi abin da take so a lokacin da take so, ta ci abin da take so a lokacin da take so, ta biya buƙata ta sha'awa da wanda take so a lokacin da take so. To amma Allah subhanahu wata'ala ya zo ya daddatse, ya iyakance, ya killace, sai kaza banda kaza, sai kaza banda kaza. To wannan ma dole dole ne sai da haƙuri. Matuƙar mutum ba zai yi haƙuri ba, to ko shakka babu ba zai iya biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ba. Matuƙar mutum ba zai yi haƙuri ba, to zaka wayi gari ya samu kansa a cikin ayyukan saɓo tsumu-tsumu. Shine kamar abin da Bahaushe yake cewa ko a kiɗe-kiɗe zaka ga wai akwai kiɗan da ake cewa ko malam ba zai ce ba daɗi ba, sai dai ya ce ba kyau. Saboda abu ne wanda zuciya tana so, abu ne wanda duk ɗan adam in ya ji zai so ya ce ina ma shi ma shi yayi kaza, ko ina ma shi ma yayi kaza, ko ina ma shi ma yana da kaza. To amma bambancin kawai shine idan kana da imani kuma ka san ladan da Allah ya tanada na haƙurin biyayya gare shi da haƙurin saɓa masa, to wannan ladan sai ya sa ka kau da kai gabarin dukkan wani abin da zaka ji daɗinsa a minti 1 ko minti 2, a ƙarshe kuma ya jefa ka cikin bala'i da takaici da wahala da baƙin ciki da damuwa, matuƙar kana da imani har ka bar duniya. Yanzu misali, mu ɗauki misalin zina. Da yawan mutane a yau sun faɗa cikin alfasha ta zina. Idan muka kalli alfasha ta zina, abu ne wanda yake kwata-kwata in mutum ya ji daɗinsa tsawon lokaci ya kai minti 30, in ya ƙure maƙuran lokaci ya kai awa 1. To amma wallahi matuƙar mutum yana da imani da yayi, to kuma takaici da baƙin ciki da dana sani zai biyo baya. Duk mutumin da yake da imani, idan ya je ya aikata alfasha ta zina, abin da zai biyo masa baya shine jin haushin kansa da kansa, jin haushin abokin lalatar tasa. Ya ma aka yi na biye wa son zuciya a minti kaza na abin da zai zo ya haifan min da baƙin ciki da damuwar da har abada ba zan fita daga cikinta ba. To haka nan shan kayan maye, ɗan ƙanƙanin lokaci za ka je ka zuƙa, hankalinka ya gushe, ka ga ka ji daɗi, ka yi annashuwa. Da wannan mayen ya sake ka kuma sai ka dawo cikin baƙin ciki da damuwa da jin haushi da kaza da kaza da kaza. Da haka ya ƴan uwa musulmi, lallai mu sani cewa muna da babban ƙalubale a gabanmu. Rayuwar nan kwata-kwata ba za ta yi ba sai da haƙuri. Ba wani abu da yake yiwuwa a duniyan nan in ba da haƙuri ba. To sannan wannan haƙurin shine sila, sababi na samun dukkan wata biyan buƙata da mutum ya sa a gaba a duniya. Sawa'an biyan buƙatar nan ta rayuwa ce ko kuma biyan buƙata ce ta tsakaninka da Allah ta lahira. Duk wani abu da zaka sa a gaba in baka abokanci haƙuri ba, ba za ka ci nasararsa ba. Da haka da yawa daga cikin mutane a yau sun kasa samun ci gaba a rayuwa saboda sun gaza haƙuri. Yau kaga mutum ya fara waccan sana'a kwana ɗaya biyu, in bai gama ya samu kuɗi masu yawa ba sai ya canja, sai ya koma wancan. To a ƙarshe sai a wayi gari duk ya ɓata lokutansa kuma bai samu ci kaiwa ga gaci a kowace nasara ba, kowace abar da ya sa a gaba ba. Saboda ka'idar Allah ne, duk wani abin da za ka yi nasara a cikinsa to sai ka fara shan wahalarsa. In kuma baka yi haƙurinsa ba, to ba za ka ci ribarsa ba. Sai ya zama cewa ka fara sana'a kaza, Allah ya ƙaddara maka ta yi wahalar wata 3 za ka yi, daga nan kuma ka fara jin daɗi. To wata 2 in kai ka sha wahala ka daina ka tafi, to shikenan kaga wancan cikon wata ɗayan da baka cika ba bare ka ji daɗin ya ɓare, da haka ba za ka ji daɗin ba. Sai ka je ka sake buɗe wata sana'ar ko ka sake komawa wani abun shi ma wanda ƙaddarar ka ƙila a nan sai ka yi wata 4 shi kuma sannan sai ka ga nan ka yi wata 3 shi kuma baka ci nasara ba, ka gaza haƙurin wata 1, shikenan kuma sai ka canja, daga nan kuma sai al'amura na masu da tarwatse ma. To a ƙarshe mutum sai ya wayi gari ga baki ɗaya rayuwarsa ta rikirkice, kamar ya canfa kansa a matsayin bai da sa'a, alhalin yana da sa'a, kawai bai san sirrin rayuwa ba ne ba. Rayuwa Kamar yadda na faɗa, a kowane ɓangare ta addini da ta mu'amala da zamantakewa dole sai da haƙuri. Kamar yanzu mata ne, wani lokaci zaka ga wata mace ana ganin ita kullum lafiya suke zaune da mijinta, amma mijin mara haƙuri ne, a ce wance dai ita dai lafiya lau. Har wasu matan su fara mata zargin ko tana biye biyen malamai. Wallahi ba wani biye biyen malamai, haƙuri ne da ita. Waccan abin da yasa ta kasa zama rashin haƙuri ne da ita. Sai ka ga mace ta yi aure kaza, wannan rashin haƙuri ne, ba wata matsala ba ce. La'alla hali ne take da shi mummuna guda ɗaya wanda kowa ba zai jure shi ba. Ta je can ta gwada, can ma ta gwada, can ma ta gwada. To haka nan a rayuwar addini ya ƴan uwa, wanda babu inda ya fi kamata mu zama masu haƙuri sama da anan. Da haka mu zama masu haƙuri. Allah subhanahu wata'ala yana son masu haƙuri, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana albishir da babban lada mai gwaɓi ga dukkan wanda ya zama mai haƙuri. Annabawa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da bayi ne masu haƙuri. Ba daban haƙurinsu ba da ba su kai inda suka kai ba, da ba dan haƙurinsu ba da ba su kasance masu juriya ta fuskar biyayya ga Allah ba, ba daban haƙurinsu ba da ba su zamo masu juriya bisa ga kiran mutane zuwa ga shiriyar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da ita ba. Amma haƙiƙa annabawa sun kasance babban misali a wannan ɓangare. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu, sai ce wallahu yuhibbu sabirin. Da yawa annabawan da aka yi yaƙi da su ko kuma aka yaƙe su, aka karkashe musu almajirai masu yawa, amma duk da haka fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba dangane da abin da ya same su abin tafarkin Allah. Wa ma da'ufu, ba su kaskanta ba, wa mastakanu, ba su ba da kai bori ya hau ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana da tarayya ta musamman ga masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, tarayya keɓantacciyar tarayya. Ma'ana in dai kai mai haƙuri ne, to ka sani Allah yana tare da kai, kuma a kowane lokaci za ka samu taimakonsa, za ka samu kulawarsa, za ka samu kariyarsa. Da haka ya ‘yan uwa, mu kasance masu haƙuri, mu kasance masu ɗabi'a irin ta annabawa, musamman fiyayyen annabawa, cikamakin manzanni, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah mai haƙuri ne, manzan Allah mai kau da kai ne, manzan Allah mai kawaici ne. Anas ɗan Malik yake cewa wata rana wani mutumin ƙauye ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da kyauta, amma duk da haka da sauƙin hali, in ka roƙe shi ma cikin ruwan sanyi zai baka. Amma duk da haka wannan mutumin ƙauye, saboda wauta irin ta mutanen ƙauye, da ya zo sai ya cakumi Annabi ta baya, ya ja bargonsa, sai da bargon ya yi masa shati a wuya, alamar ya matsu sosai. Sannan sai ya ce, ya Muhammad, murli min malillahi la mala abika wala ummik. Ya Muhammadu, yi umarni a bani daga kuɗin Allah, ba kuɗin babanka ba, ba kuɗin babanka ba. Bayan waccan cutarwa ta hannu, ga kuma cutarwa ta magana. Anas ya ce manzo Allah yayi dariya, yayi murmushi, ya ce ku ɗauka ku bashi. Har sahabbai sun zabura za su taɓa shi, Annabi ya ce ku ƙyale shi, abin da ya faɗa gaskiya ne. To da haka annabawa suna da haƙuri, annabawa suna da juriya, annabawa suna da kawaici. Nana Aisha take cewa kana man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi qat. Manzo Allah in ka taɓa shi a karan kansa baya ramawa, amma kuma hakan baya nuna kuma in an taɓa shi al'umma kar ta rama masa. A'a, mu wajibi ne mu rama masa iya iyawan mu, amma shi dai baya ramawa. Kamar yadda shi ma in an taɓa mu shi ke rama mana, kamar yadda shi kuma Allah in an taɓa shi shi ke rama masa, shi ma in an taɓa Allah ya rama wa Allah. To haka al'amarin yake gudana. Ta ce walakin idan tuhikat hurmatullah fa kana yantaqimu lillahi ta'ala. Manzo Allah da ka taɓa Allah, to anan ne zaka ga ba sani ba sabo. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin bayi masu haƙuri. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.